Na ji mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce a je a gyara dawakai. To ai mu ma dama ba wata matsala ba ce, suna da sarkinsu Sunusi Lamido Sunusi. Mu muna da sarkinmu na al'umma wanda jama'a suke so, Aminu Ado Bayero. Kuma dama a ka'ida ai ba sai ma mun zo mun ba da sanarwa ba, amma tunda lokacin zai yi, kamar inda ka faɗa ka ce an ba da jadawali za a tafi dangi, ina ruwana da wannan jadawali? Ai ba ni kansa nake ba.
Ba ku fitar da shi ba?
Ni jadawali na na Musa Ilyasu Kwankwaso, Aminu Ado Bayero 7:30 zai fita daga gidansa ije filin Idi, a nan ne zai je yi sallah.
Na sarki?
Na sarki. Waye zancen sarki? Shi ba sarki ba ne? A shi ne sarkin Kano. Saboda haka jama'a su fito, ba faɗa muke ba, mu ce ai rigima ba, a nan za mu yi sallar Idi. Sun ina ruwanmu da Sunusi Lamido Sunusi zai je? Za a rubuta a 'yan sanda a faɗa. Me ya kai mu mu tafi dangi? Sarki yana zuwa dangi ne? Ai mu filin Idi za mu je, a nan zai je yi sallar Idi. Wannan ita ce maganar ta kamata. Ni ba ruwana da maganar an fitar da sanarwa za a je da kanan za a masallacin Idi za shi.
To kai ne mai magana da yawanci sarkin ne?
Ba ni ba. Duk masarautar da ake Kano da ake rigima shekara 2, akwai wanda yake iya magana duk Kano sama da ni? Ka gaya mun maganar.
Da alamu dai asirin Isra'ila na ci gaba da tonuwa. Abin da suke ɓoyewa ɗin kuma gashi nan kullun ƙara bayyana yake yi, su ɓoye ɗin, su ɓoye ɗin, amma Allah ya fitar da shi. Jama'a, idan ba ku manta ba, ƙasar Isra'ila ta sa 'yan ƙasarta sun je sun ciccire duka CCTV kyamara wadda take kan titika, saboda suna zargin cewar ta nan ne ake samun hotuna da bidiyoyin yadda aka ragargaje Isra'ila a halin yanzu. Jama'a, yanzu haka fa Isra'ila ba kyan gani. Jama'a, wannan harin da kuke gani, kun ga wannan harin, rundunar sojoji guda ce suka zo na mitin, runduna guda, manya-manyan hafsoshin sojojin su Isra'ila. Amma ku duba ku gani yadda harin Iran ya ritsa da su gaba ɗayansu, babu wanne tsira a nan gurin. Amma kun ji an faɗa? Na ce kun ƙara ji an faɗa? To abin da kawai Isra'ila suke amfani da shi shine propaganda. Duk daga lokacin da aka ce an samu wani daga cikin manyan Iran yayi shahada, sun dinga yayata kenan, suna ta kaza, suna ta kaza, wai a zuwan suna son su nuna duniya suna nasara, suna son su tsoratar da shugabannin duniya cewar su ne suna son su kashe mutum, ba wani ɓata lokaci za su kashe. To ina tabbatar muku, mutanen da aka kashe a Iran, manya-manyan Iran da aka kashe, mutanen da aka kashe a Isra'ila sun ninninka na Iran sosa surun masaki. A halin da ake ciki fa yanzu, ƙasar Isra'ila saura 'yan tsirarin mutane a cikin jagororin nasu. Gaba ɗaya Iran ta kakkaɓe su, ta kashe su, sun tafi a banza, sun mutu kafirai. Abin da kawai muke son mu ga a ƙasashen duniya shine ku sani cewar ƙasar Isra'ila da Amurka uwar ɗakinta ba za su iya tare ku ba. Wallahi ku dogara da Allah, wallahi ku dogara da Allah. Yanzu sojojin Najeriya da aka zo aka ce wai an kawo sojojin Amurka wai ƙwaya 100 jihar Bauchi. Ku duba muku gani fa, tun da sojojin Amurka suka shigo Najeriya, Najeriya ta ƙara fadawa cikin masifa, ta fada cikin hare-hare na ta'addanci, wanda kun sani duk inda Amurka ta je a duniya ƙara asu ta'addanci take yi. Lokacin da muka ji an ce ƙasar Iran tana ƙoƙarin taimakawa Najeriya wajen magance harkar ta'addanci, wannan abin ya mana daɗi, saboda mu mun sani 'yan uwanmu ne musulmi, ba za su zo su cutar da mu irin yadda arnan Amurka za su cutar da mu ba. Idan ko ba haka ba, to a mai da sojojin Amurka kudu, a kawo mana sojojin Iraniyawa ko na Pakistan ko na wata ƙasa ta musulmi su zo su ci gaba da ba da training wa sojojin arewa wanda za su zauna arewa. Wannan mu haka muke gani. Amma malam, a kawai mutane an zo an tsorata ku, ana nuna muku cewa ai za su kashe, za su kashe. To don haka al'umma musulmi, mu ƙara gwiwa yi wa Iran addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara rugurguza Isra'ila da Amurka, Allah ya ƙara ba Iran nasara akan wannan maƙiya Allah. Wannan shine Allah ya sa.